Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato, ka yi mani lamuni a dukan lamarin yi wa muminai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi wanda ya kakkaɓe barna.
Assalatu wassalamu ala Rasulillah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a shirin Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa, wato National Hajj Commission of Nigeria, wacce aka fi sani da NAHCON, ta shirya take kawo muku a daidai wannan lokacin. Sunana Fatima Umar Bolori. Idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun kawo muku tattaunawa da masu ruwa da tsaki a harkan aikin hajji a Najeriya. A wannan satin ma muna ɗauke da sabon tattaunawa. Muna kuma ɗauke da shirin haji na da nasiha duka a cikin shirin. Jama'a, ku biyo mu.
Duk da matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa, wato bill. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shatinmu na yanar gizo, wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan zaure inda muke tattaunawa da masu ruwa da tsaki akan aikin haji a Najeriya har zuwa ƙasar Saudiya, wanda ni Suwaiba Ahmad ke jagoranta. A yau muna tare ne da shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Neja, Alhaji Umar Maku Lafai. Barka da zuwa zauren. Kafin a fara kwasar alhazai zuwa ƙasa mai tsarki, akwai shirye-shiryen da akan yi da tun daga nan Najeriya. Shin a jihar ka ta Niger, waɗanne irin shirye-shirye kuke idan lokacin aikin haji ya yi?
To, alhamdulillah, bayan an tabbatar cewa ka zama ne ci, ka gama biyan kuɗinka, an yi rijista, ka samu visa, ka samu BTA, magana da ya rage yanzu jigila na kwasan alhazai. To, mukan yi abin da ake kira flight schedule, don ba zai yiwu a ce alhazai gaba ɗaya su zo kan rana ɗaya ba. Ƙananan hukumomi 25 da muke da shi a Niger, kowa za a gayyace shi bisa ga tsari. Wanda ya gama biya na farko, misali a ce Chanchaga ita ta fara gama biyan alhazansa da uku, za mu ce Chanchaga, ranar Laraba 3 ga wata za mu gayyace kai da alhazanka, za ku shigo Hajj Camp misali ƙarfe 10. Kuma a tsari kowa zai shigo na uniform. Gate da alhazai za su bi daban ne da gate da na 'yan rakiya za su bi. Da kana shigowa wajen, daga nan za a fara scan ɗinka, kana da passport ɗinka da komi, nan za ka shigo Hajj Camp. Yara ta da zaran ka shigo Hajj Camp, tsaron lafiyanka, ci da shanka yara ta akan gwamnati. Gwamnati za ta baka abinci so uku. Mai girma gwamnan jihar Niger ya iya ba da umarni cewa duk wanda ya shigo sansanin alhazai a sunan alhaji maniyyaci da zai je aikin haji, To doka ya rataya kan hukumar jin daɗin alhazai ta ciyar da shi sau uku a rana kafin ya hau jirgi. Za a ba da breakfast, za a ba da lunch, za a ba da dinner. Don a tsaftace shi, a keɓe shi daga cin abincin gurbatattu. Wannan gwamnati ta shirya aka ba da abincin ga kowane maniyaci, yana cikin tsare-tsare da muke. In ma ya kai ga zaka ci na huɗu ne, za a baka. Mata kuma da ke ciki, za mu yi masu gwaji ko suna da juna biyu a nan asibiti. Muna da asibiti Hajj Camp. Za mu sake muna da asibiti kuma da zai kula da su maniyyata ko da 'yan rakiya ne ba su da lafiya, tunda sun zo aiki, sun zo rakiya ne, mu ma muna da inda za muna da asibiti, muna da 'yan tsaro, muna da gidan kwana da muka ajiye ma alhazai maza, da gidan wanka da wajen da katifun kwana duk a Hajj Camp ɗin. Ɗakin mata daban, ɗakin maza daban, sansanin 'yan rakiya daban, 'yan agaji da 'yan tsaro da ma'aikatan mu ma. Don mu ma karan kanmu hukumar jin daɗin alhazai muka mai da ofis ɗinmu gaba ɗaya zuwa sansanin alhazai ne, don kada mu hankalinmu na ofis yana nan insha Allah.
To ya batun kamar fitowar alhazai, na san akan samu wasu da suke cewa ba za su je, ba za su tafi ba sai irin kamar jirgin ƙarshe ɗin nan don kar su yi kwanaki da yawa a can. Shin kuna samun irin waɗannan matsaloli a wurinku? Kuma in kun samu, wane matakai kuke ɗauka?
To alhamdulillah, mu a Neja muna da tsari wanda cewa mako ɗaya kafin a fara jirgin alhazai kowa zai san za mu fito da flight schedule. Za ka san ranar da za ka fito. Za mu gayyaci APO ɗin, wato shugabannin jami'o'in alhazai na ƙananan hukumomi, cewa rana kaza za ka fito mana da alhazan ka ƙarfe kaza. Misali, za mu fara screening ƙarfe 6 na yamma ne. Muna so kafin ƙarfe 2 na rana duk alhazan ku suna kan, don wanda za su je su yi screening na ciki, masu awo su je su yi. To kowa zai shigo Hajj Camp kafin abun nan. Daga nan za mu fara screening. Idan muka fara screening, za ka ba mu list, za ka iya tabbatar mana duk alhazan ka duka suna nan. In muka zo muka samu lalura ko ɗaya ko biyu haka, muna da officials za mu augmenting a cika don jirgin ya cika, don ba mu so mu bar ko kujera ɗaya ya zama cewa ya je babu alhaji don an biya ne. So muna da wannan tsarin. Bayan haka, mu gwamnati an gama screening ɗinka, an keɓe ka daga jama'a, muna da motoci da muka aje guda 12. Kowane mota na ɗaukan alhazai guda 50 ko 48 da rabu, wanda a zubi ɗaya zai kai alhazai 300. Za a samu 'yan rakiya ɗin agaji, DSS, police, medical team da staff na board. A tabbatar cewa wanda aka riga aka mai screening to bai samu wani saduwa da kowa ba kuma har ya shiga bus. In ya shiga bus kuma ba wani contact, wayan ga jami'an tsaron ga da ke tare da shi ba su da dama su bari ya sadu da wani. To muna da buses da muka tara guda 12, wanda kenan a kowane tafiya haka za mu ɗabi alhazai 300 kwasa ɗaya haka filin jirgi. A yi ayyuka da ya kamata a yi a airport a yi fiye minti 15 ne. Ya ajiye su can, ya dawo ya kwashi another group, har mu samu adadin jirgin ko walau 500 walau 550. Screening na airport shi ma na nan, inda za a yi checking, final checking nasu na kayansu, a yi musu da immigration stamping, duk za a yi airport sannan su shiga. To yanzu dai muna da undertaking da muke yi da kowane ƙaramar hukuma. Wanga jirgi abu ne na tsari, kuma muna da abin da muke kira e-track. Mun iya gaya ma mutum idan muka yi rajista ɗinka a jirgi na farko da schedule ɗinmu na Saudi Arabia da wanda za su receive ɗinka a Madina, ya zama wajibi a kanka, kai ka zo ka ce za ka je, sai ka cika mana form cewa duk yadda dokoki ta fito za ka bi. Amma bayan da za a yi a rasa wata tangarɗa, idan muka zo muka samu cikas kuma shortfall na mutane biyu uku haka, akwai cikin staff ɗinmu a ƙasa wanda za su je dama aiki can, muka haɗa da su, ko kuma local government da yake zamanto standby, sai mu cika gurbi. Amma sau da yawa yakan yi wuya mu samu matsala haka nan, don bisa tsari da muka yi mun fahimtar da juna, ga local government za ka je da shi, mun baka sanarwa kafin lokaci, To dole ya zama wajibi a kanka ka yi honoring wannan flight schedule namu da muka baka, insha Allah.
Ka yi batun mata masu juna biyu, irin gwajin da kuke musu. Shin ba kwa samun waɗansu da suke ɗan silliɓewa su silale koda da suna da juna biyun ba ku gane ba?
To alhamdulillah, daidai sai Allah. Amma a namu tsarin zai yi wuya, don ba ka iya shiga screening a matsayinka na maniyata. Idan mace ce, sai ta zo mana certificate of clearance cewa ta je ta yi screening ɗin nan, za a ba ta certificate cewa negative. Mun aje mata wanda cewa ya zama wajibi kana shigowa camp da alhazanka, misali jami'an alhazai, don aka muke gayyatar su, muna kiransu APO, Area Pilgrims Officers. Mun san adadin matan da kake da shi. Misali mu ce Lafai yana da maza 30, mata maybe 10. To za ka zo mana da list ɗin nan. Matan ga sai mun ba su certificate of clearance. Wannan certificate din mun coding nashi. Idan kana da mata 10 ne, certificate din guda 10 muka yi shi kawai. Na Lafai guda 10 din ne kawai. Dole kafin ki so shiga screening sai kin zo da wannan certificate. Ba kuma bayan da za ki samu wannan certificate sai kin je clinic. Idan ba ki zo da wannan certificate ba, ba za ki tafiya ba. Za mu kira ta, tana da juna biyu, ya ta madam ce don lafiyanki, don kare lafiyanki da juna biyu da ke da shi, za a jinkirta tafiyanki sai shekara mai zuwa in Allah ya sauke ki lafiya. Idan kuma shekara mai zuwa ya zo, insha Allah suna cikin first priority namu, insha Allah.
To a game da shirin da kuke yi, akwai wannan yanayi da aka shiga a duniya baki ɗaya na batun COVID-19 ko kuma in ce cutar corona. Shin idan aka ce a yanzu akwai aikin hajji, ƙasar Saudiya ta ba da dama a zo aikin hajji, wani shiri kuka yi?
Yadda zamani ta zo da shi cewa a yi COVID-19 test, alhazanmu na da suke da carryover mun riga mun musu first and second dose, sun yi allurai biyu din har ta nema na iko. Saboda haka mu mun shirya. Saura ta uku. Da zaran an ba da, idan tun da mun yi meeting yanzu mun fara samun signal cewa insha Allah za ta tafiyan, za mu koma gida mu ma mu kira meeting na masu ruwa da tsaki na ƙananan hukumomi, mu gaya musu gashi, kuma mu rubuta ma Ministry of Health da Primary Health Care da suka ba mu alluran da magungunan da su ba mu, kuma mu sake bin alhazanmu wanda suka yi first and second dose su zo su yi third dose da booster dose din, saboda mu bi ka'ida yadda duniya ta tanadar kuma da hukumar jin daɗin alhazai ta Najeriya ta tanadar, insha Allah.
To akwai baya ga irin waɗannan batutuwan, akwai ma ɓangaren irin na'urorin zamani ɗinnan da ake amfani da, waɗanda su ma ƙasar Saudiya yanzu haka sun fi amfani, sun fi mai da hankali da su. Shin akwai wani shiri da kuke kuma in har ta kasance za a aikin hajjin bana da kuke shirya wa ma'aikatanku ko kuma mahajjatanku in Allah ya yarda?
Alhamdulillah, amfani da na'ura na intanet da ICT da ake yi yanzu, mun ji wannan labarin kuma mun sha gani akwai wanda suka je umra kuma sun zo mana da bayani. To mu ma mun fara wannan tanade-tanaden da za mu yi training ɗinsu, mu zamanto cewa sun zamanto sun shirya. Mu ma jiya kuma hukumar jin daɗin alhazai ta NAHCON ta iya tabbatar mana cewa nan ba da daɗewa ta samu blueprint ɗin, ƙa'idar sharuɗin da za a bi, za ta gayyaci ICT staff namu a zuwa koya musu. Da zaran sun ɗauki wannan darasin, ba za mu yi wata wata ba, insha Allah ma za mu watsar da shi zuwa ga ƙananan hukumomi, mu zan cewa insha Allah mun shiga yanayin zamani.
To wane kira kake da shi a ƙarshe ga maniyyatan jihar Neja idan har an samu damar zuwa aikin hajjin nan?
To alhamdulillah, na farko zan yi kira biyu zuwa uku. Na farko, su ƙara haƙuri da yadda duniyar ta abubuwan ta kasance a duniya. Na biyu, aikin haji aiki ce ta doka kuma kiran Allah ne. Duk wanda aka yanda su dokoki da za a zo da shi, su yi ƙoƙari su bi dokokin, misali zuwa bita, misali zuwa yin wannan alluran, misali kuma na bin ƙa'idodi na biyan kuɗi yadda aka aje, kar kowa ya ɗauki kuɗi zunzurutu ya ba wani hannu sai hannu sai takarda. Bayan haka, kilan Wataƙila muna ga cewa kuɗin zai ɗan ɗaura da abin da aka riga aka yi a jiya. A yi ƙoƙari a fara tanadin ƙari da za a yi daidai abin da aka zo aka fito da shi, don ba lokaci kuma. Kuma a rage jin jita-jita. Duk maganar da mutum ke so ya ji, ya je wajen jami'insa, ya zo ko kuma jin daɗi abin da bai ji daga gare mu ba, ba daga gare mu ba ne. Idan na jin gulmace-gulmace ko kuma abin da ya faru a Ilorin ko Plateau, yanayin su daban, yanayin Niger daban. A ji labarai daga hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa wanda ta ce, kuma ta kowane jiha yadda ta faɗa musu.
To alhamdulillahi, masu kallonmu, da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Neja, wato Alhaji Umar Makulafai. Yallaɓai, mun gode da zuwa. A madadinsa da kuma dukkanin sauran abokanan aiki na, Suwaiba Ahmad ke cewa sai a tare mu a wani makon idan Allah ya kai mu. Ma'assalam.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato, ka yi mani lamuni a dukkan lamarin yi wa muminai hidima.
Hukumar alhazai.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Aiko dai akwai ƙalubale da yawa, but amma akwai guda ɗaya da na zan iya tunawa da kuma har yanzu ina tuna ma abin dariya ne. Wurin jifa kenan, wanda aka fi sani da Jamrat. Da yake wurin jifan guda uku ne. To kuma muna sanye da uniform ɗin aiki, so matar da ta ganni ta ganni a matsayin ma'aikaciya. So kawai zuwa ta yi ta tambaye ta ce min, "Hajiya, wanne ne babba?" Sai na nuna mata. Sai ta ɗibi gaba ɗaya duwatsun sai ta watsa babban, ta ce, "Raba muku." Wannan abin da ta faɗa ya ɗaure mana kai, na janyo ta, we're like trying to mu gaya mata ga abin da ya kamata ki haba, matan nan ta ce a'a, kawai babban ya raba musu. To ni dai ina ganin wannan abin akwai rashin zuwa bita, because bitan nan yana da matuƙar amfani, yana matuƙar nuna wa alhazai ga abin da ya kamata a yi in an je aikin haji.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Duk da matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa, wato bill. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shatinmu na yanar gizo, wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato, ka yi mani lamuni a dukkan lamarin yi wa muminai hidima.
Hukumar alhazai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وبعد. Kamar yadda mai tambaya ya tambaya, wato manufar aikin hajji ko kuma hadafin aikin hajji ga musulmi, bi ma'ana abinda shine wato abinda Allah yake tsammani ga bawansa wanda ya yi niyan yin aikin hajji, manufofin da ake so ya cika lokacin da ya fara yin aikin hajji har zuwa ga ƙarshen aikin hajji. Kamar yadda muka duba cikin Ƙur'ani da kuma ayoyin, wato hadisan manzon sallam, an mana bayanai masu yawan gaske wanda suke kunshe da manufofi na aikin hajji da kuma hadafin da mutum zai iya kaiwa ga ya isa, wato ya iya ribatuwa da su a ƙarshen aikin hajjinsa.
Daga cikin wayannan manufofi da kuma wato ahadaf ko kuma hadafi wanda ya zo a cikin Ƙur'ani, wanda kuma manzan Allah ya mana bayanin su sallallahu alaihi wasallam, akwai wato asalin tubiyar wato bauta a musulunci. Kamar yadda muka sani, aikin hajji ɗaya ne daga cikin ibadu wanda Allah subhanahu wata'ala ya wajabta akan bayinsa musulmai kuma mu'minai, kuma ya sanya shi cewa kowane mutum ana buƙata a rayuwarsa ya yi iya ƙoƙarinsa ya ga cewa ya gudanar da wannan aiki yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ainihin bayani a cikin hadisi. Don haka hadafi na farko shine, kamar yadda Qur'ani ya mana bayani, shine wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa, shine ku yi guzuri lokacin da za ku tafi aikin haji. Amma mafificin wato guzuri da mutum zai yi a gurin mahajjaci shine tsoron Allah. Kenan ana gaya mana cewa tushen tubalin aikin hajjin mutum gaba ɗaya ya ginu ne akan me? Akan tsoron Allah. Kamar yadda aka mana bayani akan azumi cewa ana buƙata ka yi azumi ba don kuma ba saboda me? Ka samu tsoron Allah. So shi ma aka aikin aji ana buƙata foundation nashi da kuma tubalinsa ya kasance tsoron Allah shine abu na farko. Bi ma'ana ka biya kuɗinka, ka je aikin haji, ka je ka yi gwagwarmaya, ka yi wato ibada, ka bauta wa Allah, duka manufar a ƙarshe shine mai tsoron Allah, don ka samu ƙarin tsoron Allah kuma ka iya bauta wa Allah subhanahu wataala kamar yadda Allah ya umurce ka cewa ka bauta masa ta hanyar yin aikin haji. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu kuma, manzo Allah sallallahu ya mana bayani a cikin hadisi yake cewa a duk mutumin da ya yi niyyar aikin hajji da kyakkyawan niyya da ikilasi, ya je ya yi aikin hajji ya dawo, to lallai zai dawo kaman yadda uwarsa ta haife shi. Bi ma'ana jinjiri wanda aka haife shi, an haife shi babu laifi a kansa, babu zunubi a kansa, babu sabon Allah a kansa. Don haka mutumin da ya je aikin hajji ya je ya dawo, ya yi aikin hajji ya dawo cikakkiyar hajji, to lallai babu bai dawowa gidansa da wani wato nau'i na zunubi a kansa. Wannan kuma mutum zai iya yin haka ne kadai idan ya kasance ya samu abin da ake kira foundation, shine ikilasi. Idan mutum ya je aikin haji, ya kasance zuwansa da ya aikin hajjin nan ya je ne da niyya mai kyau a zuciyarsa cewa ya yi ne don bautan Allah subhanahu wa ta'ala, ba ya je ne don mutane su yaba masa ba, su ce yana da arziki ko kuma su kira shi da wani suna ba. A'a, ya je ne saboda bautan Allah, kuma ya je ya dawo, ya yi ƙoƙari a can, ya tabbatar da cewa babu wani abu da ya ɓata masa aikinsa a can har ya dawo. To da yardan Allah zai samu wannan sakamako da aka faɗi. Sa'annan kuma kamar yadda manzo Allah ya mana bayani cewa a mu yi haƙuri lokacin tafiya aikin haji. Sa'annan kuma duk wani abu da za mu samu a can, mu yi iya ƙoƙarin mu ga cewa mun danna zuciyarmu, mun yi haƙuri shi, saboda aiki ne mai wahalan gaske. Assalamu alaikum.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Alhamdulillah, jama'a, duka-duka a nan muka zo ƙarshen shirin namu na wannan makon. A dakace mu a sati na gaba da sababbin shiri. A madadin abokan aiki na, ni Fatima Umar Bolori nake cewa Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.